أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور شدة. Za mu ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai albarka inda muka kwana jiya. Mun tsaya akan aya ta 112 a suratul Baqara. Za mu tashi a aya ta 113. Wa qalat al-yahudu laysat an-nasara yatluna al-kitab, alhalin duk suna karanta littafan. Kowane su ya san gaskiya. Ba Yahude ya san abin da addinin Annabi Isa ya zo da shi na addini cikon addinin Annabi Musa ne. Shi ma Kirista ya san abin da Annabi Musa ya zo da shi nau'i ne na abin da Annabi Isa ya zo da shi, amma a haka suke karyata junansu. Nan inda musulmi suka bambanta da saura kenan. Mu ba mu karyata kowane annabi ba, la nufarriqu baina ahadin min rusuli, ba mu bambanta manzanni, mun karɓe su gaba ɗaya, mun karɓi littattafan su gaba ɗaya, sai dai shari'ar da aka goge a cikin shari'o'insu. Haka idan yarda da Annabi Musa ke sa a shiga aljanna, musulmi zai shiga, kamar yadda Bayahudi zai shiga idan ya yi iman da Annabi Musa a lokacinsa. Idan yarda da Annabi Isa zai sa a shiga aljanna, Kirista zai shiga, kamar yadda mu ma za mu shiga idan ya yi iman da Annabi Isa a wancan lokacin da aka kawo Annabi Isa. Idan yarda da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ke sa a shiga aljanna, musulmi ne za su shiga aljanna. Don Bayahudi bai yarda da Annabi Muhammad ba, Kirista bai yarda da shi ba. Mu da muka yarda da su, mun yarda da su a matsayin annabawa da suka zo da gaskiya a lokacinta, yanzu kuma an zo da ci gabanta. Yasa idan Kirista ya zan musulmi bai hasara komai ba, har yanzu Isa nasa ne, har yanzu Maryam tasa ce. Kawai dai abin da aka cika kwakwalwarsa da shi na barna da ce ma Isa haifaffe ɗan Allah, to wannan shine aka gyara masa, sai aka fahimce shi a matsayin bawan Allah, manzo daga cikin manzanni. Wasu malamai sun ce wannan aya ta sauka ne lokacin da nasaran Najran suka zo Madina wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai suka haɗu da Kiristoci, sai suka haɗu da Yahudawa kai. Nasara Najran Kiristoci ne na ɓangaren Yaman, kuma sun kawo cappa wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Yahudawa suka ce wannan addinin banza suke a kansa. Su ba suka ce ku dai ne kan addinin banza. Sai Allah ya kawo wannan magana. Yace wa qalat al yahudu laysat an nasara ala shay wa qalat an nasara laysat al yahudu ala shay wa hum yatluna al kitab. Abin ban mamaki shine suna karanta littafi, sun san ba haka abin yake ba. Wato wanda ya sani in yaki sani ya fi zama illa, gara ma wanda bai sani ba shi ana masa uzuri da jahilci. Sai Allah ya ce kazalika qala alladhina la ya'lamuna misla qawlihim. Haka jahilai suka faɗa irin wannan maganar tasu. Abin mamaki ne mai ilimi ya magana ta daidai da ta jahilai, domin su kullum ya'lamu. Nasara Najran malamai ne, Yahudawan Madina malamai ne, dukkansu, Banu Quraiza, Banu Qainuqa, Banu Nadir, akwai malamai a cikinsu. Hasali ma ilimin ya kawo su Madina, sanin cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zai bayyana a Madina ya kawo su don su iman da shi. Da ya zo su suka gaba gidansu yake ba, sai suka kare ta shi. Wallahu yahkumu bainahum yawm al-qiyamah. Allah na shirya hukunci a tsakanin su ranar alkiyama. Fima kanu fi yakhtalifun, da abin da suka kasance suna saɓani a cikin sa. Don haka kowa zai gane gaskiyar ranar alkiyama. Idan yanzu ka yi ƙarya ka ce addini kaza ba na gaskiya ba ne, to lokacin da Allah zai hukunci ranar alkiyama, to za ka gane abin da gaskiya. Saboda haka duk shiriritan mutum game da addini, to ta lalace Allah yake masa. Za akwai ranar ƙin dillanci, akwai ranar da zai gane ga gaskiyar wanda ya kauce mata. Man azlamu mimman mana'a masajid Allah.
ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها. أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين. لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم.
ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه. Wa ya kai girman zaluncin wanda ya hana masallatan Allah Ya hana a ambaci Allah a cikinsu. Wasu a fi kharabiha, kuma ya tafiya ya yi aiki don ya ga an ruguza su. Babu wani zaluncin da za ka yi wanda ya kai ka hana masajid Allah. Masajid jam'u masjid. Asali wannan babi sajada yasjudu masjadan, da kiyasinsa al-maf'al minhu fataha ga ainihin fi'il. Masjid ya kamata ga asalin larabci, to amma sai aka samu su haruffa da Laraba ba su yi musu haka, kasara suke musu. Masjid na ciki, mashriq, maghrib, manbit, mafriq, ɗan ƙwarori ne cikin kalmomi, su ba a yi musu fataha. Haka masjid, amma asali masjid ya kamata, domin muf'al ne, maf'ulun bihi ne, domin ma'anar masjid shine wurin da ake sajada. To kaga maf'ulun bihi ne, bai kamata ya zama da kasra ba, ko ba haka ba? Don haka masjid ulzima al-kasr sama'an i'tibatan, haka aka ji Laraba na ce, amma bai daidai da kiyasi ba, haka ya kamata ga asalin ka'idar. To masjid shine wuraren da ake bautar Allah. Masajid Allah ai wuraren da ake zuwa yusjadu fiha lillah, a yi ma Allah sujuda, a bauta ma Allah. Wurare ne masu daraja da ɗaukaka, saboda abin da ya fi komai daraja a jikinka shi za ka surmu ka kai ƙasa ka ce Allah gani ina bauta gare ka. To girman daraja gare su. Don haka abin da ya kamata a ɗaukaka su. Fi buyutin azina Allahu an turfa'a, a ɗaga su, a inganta su, a kyautata su. Wa yuzkara fiha ismuhu, an ambaci Allah a ciki. Abin da ya kamata a tsarkake su, an tahira baitiya lit-ta'ifina wal-akifina war-ruk'i sujud. Masallaci kamata a tsarkake shi, a tsabtace shi, a kamsashe shi, a kyautata shi, a ɗaga darajarsa. To duk wanda ya zo ya yi akasin ɗaya daga cikin waɗannan, to ya yi zalunci wanda babu kamarsa. Ula'ika ma kana lahum yadkhuluha illa khaifin. Wa'inda ke tozarta masallatan Allah, ko su hana ambaci Allah ciki, ko su hana, ko su sa a ruguza su, to waɗannan suna da wulaƙanci a nan duniya, domin ba za su shige su ba sai cikin tsoro, kamar yadda Allah ya yi ma Yahuda a Fatu Amuriya, da yadda ya a Kustantiniya, da yadda ya a Rumiya, garuruwan da aka yaƙe su, aka ci galaba kansu, aka wulaƙanta su. Wannan aya, wasu malamai sun ce tana nuni ne ga abin da mushrikai suka yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam a ranar Hudaybiya. Saboda ana Madina, manzo Allah ya mafarkin yayi umra, ya ga wasu sahabbai na aski, wasu na saisaye. Sai faɗa ba sahabbai. Suka ce to me ya fassara? Sai ce la tadkhulunna al-masjid al-haram insha Allah aminina muhalliqina ru'usakum wa muqassirina la takhafun. In Allah ya so, ta halin da ake ciki za ku tafi Makka, za ku yi umra, wasu za su yi aski, wasu za su yi saisaye, za su rage gashin kai. Ganin manzo Allah ya wannan mafarki, kuma mafarkinsa gaskiya ne, duk mafarkin annaba gaskiya ne, to da shedan bai taɓa su. Sai manzo Allah ya kulla haramar tafiya umra. Sahabbai da yawa suka ji daɗi, suka yi murna, suka tashi suka bi shi. Suka iso Hudaybiya bakin garin Makka su 1400, 114, haka Laraba ke lissafa. Alfan wa arba'a mi'a ko kuma arba'ata ashara mi'a, 114, nawa kenan? 1400. Kaga wannan adadi na da yawa. To kar su isa garin a ɗauka yaƙi suka zo, rikici ya ɓarke. Sai manzo Allah sallallahu ya ce to Umar, tashi ka je ka isar da sako, ka faɗa musu ga mu mun taho, amma ba mu zo da yaƙi ba. Mun zo ne mai umra, mu kewaye ɗakin Allah, mu girmama shi. Mun zo da dabbobi, hadayen mu za mu yanka. Kaga kusan hadayar umra ta kusan ɓacewa. Mutane ba su yanka hadaya ga umra. Alhalin ana yankawa.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a faɗa musu. Sayyidina Umar ya ce to manzo Allah, in ka ba da umarni zan tafi, amma in kana son shawara zan bayar. Shi kuma manzo Allah babu lokacin da za a ce ga shawara ya ce a'a. Don Ubangiji ma abin da ya ce masa wa shawirhum fil amri, ka riƙa shawara da su. Sai ce ka gani nan zafi gare ni, ina gudun su taso min ba daidai ba mu yi rikici, abin da baka so ya barke. Sannan ka san tsakanina da wasu akwai rigima, wasu wani ne kashe uwayensu a Badar, in mun haɗu ba mai daɗi za a yi ba. Ya ce to mi a shawara? Ya ce shawara ka aiki Usman, shi a dattijo ɗan kasuwa, duk wanda an maka ya taɓa ya taɓa zuwa ya ƙwanƙwasa mai ƙofa ya neme shi ko rance ko kyauta ko wani aiki na sulhu, da haka kowa na jin nauyinsa, ka je ka sa shi. Sai ce to Usman tafi ka isar da sako. Usman ya tafi faɗa musu, suka ce a'a, ai in yayi mana haka ya wulaƙanta mu. Kamata ya yi da can Madina ya aiko ka cewa yana son tahowa. Duniya ta shaida cewa mu muka bashi izini mu buga masa biza sannan ya taho. Amma yanzu haka ya zo har gashi bakin gari, in ya shigo ai duniya za ta ɗauka mu wulaƙanta, kuma gari namu ne ba nashi ba. Ka ce amma kai dattijo kake, ga ɗaki ne in kana so ka yi ɗawafi ma mai hana ka. Ya ce ni in yi ɗawafi manzo Allah da ya bai ce a hayata ba za a yi haka nan ba. A wannan lokacin ne sai ya samu damar ya haɗu da du'afa'ul musulmi, rawana na musulmi da ba su hijira ba, wasu matayen sahabbai da ba a bari suka fita ba, wasu ƙananan yara, wasu marasa lafiya, wasu bayi ne ikonsu ake yi. Sai suka kewaye shi suka yi ta fira da shi, yana ta ba su labarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ayoyin da suka sauka da abubuwan da ke faruwa. Wannan yasa ya jinkirin da hankali ya tashi. Dan nan sai aka fara to wai ko dai wani abu ya faru. Na ce to ka dai san inda duk irin su wani da wani na ga gari, ai ba zaman lafiya ka to wasu sani kowa ne ya tafi shi. A wasa wasa dai sai jita jita ta game ayarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har kowa ya yarda cewa fa an kashe Usman. To nan ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi takobi ya ce wallahi in sun kashe Usman sai na nemi alfarma daga Allah in yaƙi Makka, sai na yaƙe su, don babu dalilin da za su kashe min suruki mijin ɗiyata, kuma na aiko shi da saƙon zaman lahiya. To Allah bai sa aka kashe shi, amma wannan zaton an kashe shi sai ya sa manzo Allah ce a yi masa mubaya'a. Manzo Allah bai taɓa mubaya alal maut ba sai an ce bayi'uni alal maut, kowa ya mai mubaya akan rayuwarsa ya yadda zai mutu. Don haka kundin balata zai far musu kawai za mu yi duk wanda ta kama yi. To nan ne fa kamar za a cire hannun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kowa mubaya aiki, mutum guda ne bai mubaya ba, shine Aljadd ibn Qais, munafiki ne shi, sai kama kewaye kewaye a zai kai ba a gane shi, an gane munafikin. Su 1,100. Bayan da duk aka kare sai manzo Allah ya tuna to ai Usman yana can, kuma ba wani tabbaci an kashe shi, sai ce hazihi yadu Usman, to ga hannun Usman na yi masa mubaya'a, shi ba in yana da rai da hannunsa. Dan Allah da mubaya'a da Usman ya mika hannunsa ya mubaya'a da hannun manzo Allah su gamu a madadin sa, wani kai albarka. Amma har yau in Shi'a yana cikin da suke sukan sai da na Usman wai bai yi mubaya'a ba. To yi mubaya'a yana tunda shi akan sa ne ake mubaya'a, akan an ɗauka ya mutu ne ake mubaya'a, ko manzo Allah ya mubaya'a a madadin sa. Ba su suka fara ba, khawarij suka fara tun zamanin khalifancin Usman din. Khawarij sun ɗauki wannan magana suka tare Ibn Abbas suka ce muna so mu tambaye ka tsakani ka da Allah, Usmanu ya yi mubaya'a lokacin Hudaybiya? Ya ce a'a bai yi ba. Allahu akbar! Wai sun samu abin da suke so, ashe ma munafiki ne. Suka yi masa tambayoyi sai da suka kare, ce kun kare, ce to bari muku bayani. Yace ita dai mubaya'a Hudaybiya Usman bai yi ta ba saboda shi ne an ka aika kan shi aka yi mubaya, ko manzo Allah ya mubaya madadinsa. Sannan cewar da kuka yi bai je Badar ba, da shi aka fito. Diyan manzon Allah da an mata shi ita na da ta kama manzon Allah ce tsaya kula da ita. Haka yayi ta amsa tambayoyin da suke wanda shiboyi ne aka watsa don ana so a yi juyin mulki. A san da haka ake fara juyin mulki, sai an fara yaɗa Miyagun abubuwa game da shugaba, to sannan daga baya sai a zo a kifar da shi. Tsawon juyin mulki na ƙarfin soja ko na ruwan sanyi. Juyin mulki na ruwan sanyi shi ne jefa ƙuri'a ko? Shi ma ana yin sa, halastaccen juyin mulki kenan. Duk shugaban da bai muku daidai ba, lokacin ƙuri'a ya zo sai ku dangwala ma wani ba shi ba. Kun masa juyin mulki ko? To amma kaga wannan ba za ta tabbata ba sai an san meye illarsa, meye matsalarsa, meye rashin amfaninsa. Idan shugaba yana abin da ya kamata kowa ya yarda da shi, don aka zo jefa ƙuri'a bai wahala, bai ma samun adawa. To a taƙaice hana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shiga Makka da suka yi, suka ce baya shiga saboda baya da biza, sai ya jawo aka yi sulhu. Suka tura wakili ya dawo, suka tura wani ya dawo, suka tura wani ya dawo. Ƙarshe dai manzo Allah ya sulhu da Suhail ibn Amr. Don da ganinsa manzo Allah ya ce sahula amurkum. Abin da ya ƙara kawo sulhun, manzo Allah ya tashi taguwarsa. Kusa abin da taguwa? Macen raƙumi. In kuwa ce raƙuma ita ke taguwa. Ya tashi taguwarsa sai ta ƙi, ya fuskantar da ita maka sai ta ƙi tafiya. Ya juyar da ita Madina sai ta zura da gudu. Sai ce to habasa habisul fil. Abin da ya hana giwa lokacin yaƙin giwa, abin da ya hana ta isa maka shi, don haka akwai matsala. Ya ce to yau duk abin da za su neme ni na sulhu in babu yanke zumunta babu samu Allah cikin zai yi. Don haka yi sulhu da Suhailu akan cewa yanzu dai ba za a yi umrar ba. Kowa ya aski gashin kansa, kuma duk wanda ya zo da dabba ya yanka. Ta iso a koma. Sabai abin bai musu daɗi ba, za a yi mu kai 1400 ga mu bakin maka ce wai wasu ‘yan tsiraru su hana mu shiga, duk su nawa ne? Sahabbai na ji da kuzari da himma da ƙuruciya da ƙarfin imani. Limaza nu'ti daniyata fi dina, don me za mu ɗau wulaƙanci alhalin mun san mu bisa gaskiya? Dan ne har Sayyidina Umar ya manzo Allah sallallahu alaihi tambayoyi da ɗan zafi zafi, wanda ya ce har in mutu ba zan daina tsoron wannan maganganun ba. Allah bai masa, manzo Allah masa bushara da aljanna ba. Amma saboda ɗan sa'in sa, bai ma kamata kira shi sa'in sa ba fa. Neman bayani, manzon Allah, shin ba kai ne kai mafarkin za mu je mun zo mun yi umra ba? Ya ce ƙwarai. Ba Allah ya gwada maka wasu suna aski suna sai bai ce ƙwarai. Ba kai mana alƙawarin za mu shigo bai ce yi. Ba mu a bisa gaskiya so bisa ƙarya bai ce. To don me tun da Allah ya yarda za mu shigo kuma za mu ɗauka maka mulaƙanci addinin? Sai ce da na ce maka na yi mafarkin, na ce maka za ka shiga. Na ce maka bana? Ya ce a'a, ya ce to insha Allah za ka shiga. Ko ba bana ba, alƙawarin Allah bai tashi, za ka shiga. Ya ce to kuma ka sani ni manzon Allah ne, ban saba ma umarninsa. Za ka magana wai mu ɗau wulaƙanci ga duk abin da ka ga na ya sa ni an kai. Kuma yantiqu anil hawa. Shi manzo Allah duk abin da yayi, duk matakin da ya ɗauka yadda ta ce yayi wannan. Duk da su sun ce komai sai ya zo baro baro cikin Qur'ani. Da umarnin Allah yayi sulhu, amma ban magana cewa ta kai sulhun a cikin Qur'ani. Amma ya karɓi sulhun, kuma daga baya Allah ya ce inna fatahna laka fathan mubina. Wannan sulhu din fathu. Umar ya ce au fathu ya Rasulullah? Ya ce ƙwarai kuwa. To wannan sulhun da aka yi cikinsa aka ce su koma baɗi su dawo. Baɗi in sun dawo kowa ya zo da takobi kaɗai, kai ya zo da komi na yaƙi. Mana ko garkuwa, in ka zo da garkuwa akwai alamun kana ne faɗa. Akwai in ka zo da sulke akwai alamun aron gaba. A saboda shi balarabe bai yawo, kamar bahilla ce ne da sanda, dole ne akwai ta. To an yadda kowa ya zo da takobi guda. Sannan na uku, duk wanda ya musulunta da Makka ya tai Madina a dawo da shi. Wannan zalunci ne, saboda me? Baya da yanci. Manzo Allah ya ce mun yarda. To kajin da safe suka fusata. Suka ce amma duk wanda an Madina in yayi ridda ya ce zai dawo Makka ku bar mu shi. Manzo Allah ya ce mun amin, za mu yi da shi da mun. Wanda ya ridda mai uwani ne. Mun ba ku. To sannan abu mai muhimmanci a sulhun shine ba za a ƙara yaƙi ba nan da shekara 10. Kajar musulunci ke. Shi musulunci kullum zaman lafiya yake so.
Saboda bai watsuwa sai ana cikin kwanciyar hankali. Yanzu wannan karatun da muke ana karantar da al'umma, ana sawa ga tashoshin FM, ana ɗauka ga Facebook, ana watsa ga WhatsApp da Instagram, tashoshin sunna iri-iri suna sawa. Shi in ana yaƙi tana yiwa? In ana cikin tana yiwa? To saboda haka musulunci ba wanda ke son zaman lafiya kamar sa. In ka ga yayi yaƙi, yayi yaƙi ne don ya samar da zaman lafiya. Duk fitinan nan in ya ce ba a zauna sai a yaƙe shi, za a samu zaman lafiya. To wannan shi yasa sulhu ya zama fatu, buɗe ne, saboda da jin an yi sulhu babu sauran yaƙi, duk sauran ƙabilu masu son musulunta sai suka yi ta tahowa. Nan ne idza ja'a nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nas yadkhuluna fi dinillahi afwajan, jama'a jama'a shiga musulunci da yake. Saboda me? Saboda ba tsoron komai yanzu. Daman tsoron Quraysh ya hana ƙabilu musulunta. Wannan sai zama ɗaukaka ga manzon Allah, da kuma musulunci ya gama bunƙasa ya ɗaukaka, sai aka zo ita ma Makka aka ce ta, shikenan an zauna lafiya. To wasu suka ce akan wannan Allah ya saukar da wannan aya: wa man azlamu mimman mana'a masajid Allah, wa ya kai zaluncin wanda ya hana masallatan Allah an yuzkara fiha ismu, a zo ambaci Allah ce, an ce za a zo a yi umra sun hana. Wa sa'a fi kharabiha, da wanda suka yi ƙoƙarin ganin an ruguza su. Nan kuma ana magana abubuwan da suka gabata can. Kaga Allah ta'ala ce humul ladina kafaru wa saddukum anil masjidil harami wal hadiy ma'kufan an yablugha mahilla falawla rijalun mu'minuna wa nisa'un mu'minatun lam ta'lamuhum an tata'uhum fatusibakum minhum ma'aratun bighairi ilm, har zuwa ƙarshen aya. Allah ya ce abin da ya hana a ba manzo Allah damar yaƙi Makka, akwai wasu muminai masu rauni da in an yi yaƙi zai cuce su. Don haka kafirai a sun ci albarkar musulmi. Ashe ko duniya ana wani na ci albarkar wani, haka ma lahira wani na ci albarkar wani. Ceto ma wani na samun ceto ta hanyar wani. Wannan yana cikin imanin Ahlus sunna. In ka ji Ahlus sunna na musun ceto, to irin ceton nan ne na ƙarya, cewa wani katon aljihuna ko a ɗebo kawai a zuba. Da wannan ba ceton gaskiya ne. Amma ceto dai wanda Allah ka ba da izinin ai Qur'ani ya tabbatar da shi, sunna ta tabbatar da shi, Ahlus sunna sun yarda da shi. To su wane ne suka wargaza ɗakin Allah? Ana maganan su Bukhtun Nassar, wanda suka zo suka yaƙi Baitul Maqdis suka wargaza ta. Allah ya maganan Yahudawa masu wargaza wannan ɗaki, fa idza ja'a wa'du ulahuma, ba wannan, fa idza ja'a wa'dul akhirati liyasu'u wujuhakum wal yadkhulul masjida kama dakhaluhu awwala marratin wal yutabbiru ma 'alaw tatbira. Suka yi barna, suka lalata masallaci mai albarma. Haka su ma Kiristoci, wannan fa yaƙin Buktun Nassar ga Yahudawa kenan. Akwai yaƙin da su ma Yahudawan suka yi barna. To sannan shi masallaci inda duk ka hana a bauta ma Allah cikin sa ka rusa shi. Masallaci wuri ne da nan Annabi sallallahu alaihi wasallam karantar da Qur'ani, nan yake yin sallah, nan yake karanta hadisi, nan yake koyar da addu'a, nan yake amsa fatawa, nan yake shirya rundunonin yaƙi. A cikin masallaci manzo Allah ke tsara runduna. Wane ka je ka kira wane, ina su wane, a kido wane, haɗa runduna, to ku ta san gari kaza ku je ku isar da saƙon musulunci. Don haka masallaci wuri ne na da'awar musulunci ka cokan. Idan ka hana ɗaya daga cikin waɗannan, to ka rusa masallaci, don ka hana shi functions na shi, ka hana shi ayyukan shi. To don haka su ma mushrikai da suka hana a shiga masallaci a yi umra, to su ma na ɗaukar cewa sun ruguza masallaci. Allah ce zalika lahum bin nan ma kana lahum an ulaika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifina. Wannan ba su shiga masallacin nan sai cikin tsoro. Lahum fid dunya khizyun wa lahum fil akhirati azabun azim. A duniya suna da wulakanci, a lahira suna da azaba mai girma. Saboda haka babban laifi ne a hana sallah cikin masallaci, babban laifi ne a hana zikiri cikin masallaci. Ma damar zikiri ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar, zikiri ne wanda Allah ya ce. Amma in aka zo da sabon zikiri ba na addini ba, aka mai da masallaci wurin kaɗe-kaɗe da raye-raye da wasanni da suna ambaton Allah, to wannan shugaba yana da damar ya hana, ce bai da ba. Walillahi al-mashriq wal maghrib.
ولله المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله إن الله واسع عليم.
Walillahi al-mashriq wal maghrib, gabas da yamma duk na Allah ne. Al-mashriq da al-maghrib, gabas da yamma. Balarabe yana kiran gabas da sunan mashriq li'annaha mawdu'u shuruq shams, can rana ke huduwa. Yana kiran maghrib mafaɗar rana yamma, saboda can ta ghurub fiya ta ghurubu shams. To kaga da kudu da arewa sun shiga, domin zaka ce ash-shamalu sharqi da ash-shamalu gharbi da al-janubu sharqi da al-janubu gharbi, ko a ce gabas maso yamma, kudu maso yamma, arewa maso gabas. So duk inda kuma sai an koma ga gabas ɗin da yamman. To amma mashriq da maghrib ba guda ba ne. Yasa kamar da Allah ce walillahi al-mashriq wal maghrib, haka a wani wuri ya ce rabbul mashriqaini wa rabbul maghribaini, haka ya ce rabbul mashariqi wal magharibi la ilaha illa huwa fattakhidhu wakila. Don haka inda ka ga rana ta fito yau, in ka auna gobe ba nan za ta fito ba, ba nan za ta fito ba, za ta ɗaga kaɗan. Jibi ba nan za ta fito ba. Kullu shirk wal maghrib ta'ani bidhalika kull al jihad, ko ina da ko ina duk na Allah ne. Wasu malamai sun ce wannan ta sauka ne akan matsalar canjin alƙibla da aka yi. Ina faɗa muku tun shekaran jiya karatunmu zai ta magana kan alƙibla ne. Annabi sallallahu alaihi yana kallon Baitul Maqdis, Allah ya juya masa zuwa Ka'aba, sai suke zargin sa don me ya canza Ka'aba, suke ganin addinin ba tsaye ba ne. Sai Allah ya ce ta wallahi al-mashriq wal maghrib, ai gabas da yamma duk na Allah ne. Fa aina ma tuwallu fa samma wajhullah, duk inda kuka juya fuskar Allah tana. Don haka makasudi shine a haɗa mu ga alƙibla guda. Yanzu kaga duk wanda a yammacin Makka ina yaka kallo yayi sallah? Gabas. Duk wanda a gabascin Makka fa yamma. Duk wanda a kudancin Makka fa arewa. Duk wanda a arewacin Makka fa, to wanda a kudu maso gabas fa sai ya kalli yamma maso arewa. Saboda haka duk mun kewaye Makka, amma dai wuri guda ne muke kallo. Sannan duk Sakkwato alƙiblan mu guda, duk Najeriya alƙiblan mu guda, duk yammacin Afirka alƙiblan mu guda. Kun fahimta? Don haka mas'alan alƙibla mas'ala ce da Allah ya yanke ta kuma ya yi cikakken bayani akan ta, babu sauran a zargi musulmi akan ta. Fa aina ma tuwallu fa samma wajhullah inna Allah wasi'un alim. Wasu malamai suka ce wannan aya ta sauka ne a wani lokaci da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi kuskure na alƙibla. Sun yi sallah a cikin duhu da daddare, da aka wayi gari sai suka gane ashe ba daidai suka yi sallah da alƙibla ba. Sai Allah ya ce walillahi al-mashriq wal maghrib fa aina ma tuwallu fa samma wajhullah. Da haka jumhurin malamai suka ce kenan idan mutum ya kuskuren alƙibla daga baya ya gane shi kenan sallarsa ta yi, sai ka karanta masa wannan aya walillahi al-mashriq wal maghrib fa aina ma tuwallu fa samma wajhullah. Wannan kusa shine ra'ayin jumhurin malamai, duk da yake Imamu Malik ya ce in dai akwai lokaci an fi son ka maida ta. To shi ko duk abin da ka ce in akwai lokaci ba wajibi ba ne, ko akwai lokacin ba dole ba ne. Me yasa suka ce in akwai lokaci a maida? Suka ce muna kiyasi ga mutumin da yayi sallah shi kadai sai ya zo ya ga jam'i. Me aka ce yayi? Aka ce ya ƙara yi. To haka wanda yayi sallah saɓanin alƙibla bisa kure sai ya gane yanzu ga inda alƙibla take. To shi ma ya sake zuwa ga alƙibla babu laifi, kiyasi ne akan wannan. Wasu malamai suka ce a'a, wannan aya ta sauka ne don bayanin sallan nafila. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam in yana tafiya to in zai yi farilla sauka yake, amma in zai yi nafila yakan juyar da dabbarsa ta kalli alƙibla ya kabbarta. Daga nan sai ya juya ta sama inda zai je, baya fuskantar alƙibla ya ci gaba da. Duk da yake ruwayan da ta ce lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana Najashi salatul ghaib, sahabbai sun tambaye shi ya za mu yi sallah ga wanda ba alƙiblan ba yake kallo. Wannan ruwayan bata inganta ba, amma wasu sun alakanta wannan ayar Da ita sallar da annabi ya Najashi. Najashi sarkin Habasha ne, kuma ya musulunta, kuma ya so ya ma bayyana musulunci, sai aka yi masa bore, sai ya asirta jiran addini ya yi ƙarfi. Amma ya karɓi sabon manzon Allah Jafar ibn Abi Talib da Usman Ibn Affan. Lokacin Sayyidina Usman yana tare da Ruqayya ɗiyan manzon Allah, yana aurenta, da sahabbai da yawa. Hijira ta ɗaya da ta biyu duka Najashi ya karɓe su, ya yi lale marhabin da su, ya musu 19 na arziki, har ma da mijin Ramla bintu Abi Sufyan, Ummu Habiba, ya rasu, ya ɗaura ma manzon Allah aure da ya biya sadakin. Kaga ya musulunta. Akwai wasiƙu na sirri tsakaninsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan musuluntarsa. To sai gashi ya mutu. Jibril ya zo ya ba da sanarwar mutuwarsa ga manzon Allah, ya masa jaje. Manzon Allah ya fito da asuba ya yi ma musulmi jaje, sannan ya fita da su filin da ake sallar jana'iza, wanda shine yanzu filin da ke tsakanin mazar, wurin kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, zuwa Bakiya, wannan filin na gabascin masallaci. Kun san su Makka kudu suke kallo su sallah, domin Madina kai, domin Madina arewa take da Makka. So lokacin da ka tsayu ga alƙibla, Huzaifi na gabanka, nan hannunka na hagu nan gabas take. Babu Salam hannunka na dama nan ayyamma. Babu Jibril nan bayanka, shi a kudu, shi a arewa kai, nan inda kake kallo kudu ne. To manzo Allah sallallahu ya fita da su yayi salatul ghaib ga Najashi, wanda da wannan ne Shafi'awa suka ɗauke ta suka mai da ita kamar nasi. In yanzu ka je garuruwan Shafi'iyya, 1989 na yi sallah Masjidul Anwar na Habasha, sallah kamar kwana na dai kamar 6, ko wace sallah sai an yi sallar jana'iza, amma babu gawa, salatul ghaib. Ban sani ba ko har yanzu suna yi. Na sake ziyarta su ranar da aka kashe Sheikh Muhammad Auwal Albani. A ranar ina nan Masjidul Anwar ne magriba da isha'i. Duk da yake muna gabas lokacin nan, kila lokacin abin bai riga ya faru. Ban san labarin ba sai ƙarfe 3 na dare. So abin da ke so in ce, wuraren da Shafi'iyya take zaka ga ana ta salatul ghaib. Saboda me? Saboda shi sun mai da shi sunna. Yanzu na kawai sai a bugo mana cewa wani ya mutu gari kaza, sai mu tashi mu yi salatul ghaib. Amma da yawan malamai suna ganin cewa wannan sallah ba a sake take ba. Wasu dai ca suke annabi ɗaya ma aka ba izinin yin ta, saboda shi tuwiyat lahul ardu, lokacin da ya fuskanci alƙibla yana sallar, an naɗe masa ƙasa, shi Najashin ma na gabansa. Amma irin wannan yana buƙatar nassi, kuma babu shi. Wadda awa in lam tuqimu alaiha bayyinatin abna'uha adiya wala tuburhanakum. Wannan ka'idan mu ce in kuntum sadiqin. Wasu suka ce a'a, shi dai manzon Allah aka ce yayi saboda mi? Saboda ya albarkaci wannan gawar ta Najashi, don sahabi ne. Shine sahabin da bai haɗu da annabi ba. Amma wasu na ce masa tabi'i, saboda sun sa sharaɗin ba ka zama sahabi ko ka iman da annabi sai ka haɗu da shi. Yasa a lughz irin na 'yan makaranta akan ce wani tabi'i, wani sahabi ne musulunta hannun tabi'i, kuma tabi'in ya riga sahabin mutuwa. Kun ga Amr ibn al-As, asalin musulunta saurin Najashi ne, kuma ya dawo wurin manzon Allah ya bayyana musulunci, su haka shi sahabi ne, ya karɓo musulunci wurin tabi'i amma ya zama sahabi, kuma tabi'in ya riga sahabin mutuwa. Sunan shi Ashama da Sad, Ashama shi Najashi. Najashi sunan sarauta ne, kamar Fir'aun sunan sarauta ne. Suka ce a'a, can inda yake ba mai masa sallar, ko dai saboda ba su san salatul janaza ba, ko kuma saboda ba a bayyanar da musuluncinsa ba. Tunda ai ɓoyen musulunci yake da tsakaninsa dai da sabon annabi ko?
Bai kai ga lokacin bayyana ba Allah ya karɓi rayuwar shi, amma Allah ya karɓi musuluncinsa. Wannan shi zai gwada maka cewa Ubangiji yana bin mutane, yana la'akari da yanayinsu. Gashi sarki ne a ƙasa ba ta musulunci ba, gashi ya musulunta, bai ma iya bayyana ma ana tariyar na uku sai suka sako wani, sai to laka ku ba da kuɗin ku, sun daɗe da kashe shi. To shine muka masa salatul ga'ib a nan ran Juma'a. Akwai wani shi ma daga Yobe, in Boko Haram sun kashe shi, ba a iya kaiwa ga gawar shi, aka bugo mana muka yi masa salatul ga'ib a nan masallaci. Wannan guda biyu ina tuna su. To don haka salatul asibiti a Misra ko a London ko a wani wuri Madina inda ana yi masa sallah, to ba buƙatar mu yi masa salatul ghaib, amma dai mu yi masa addu'a, addu'a ta yi. Amma misali an yi hatsarin jirgin ruwa, gawawwaki duk sun ɓace cikin teku.
كل له قانتون.
Badi'u samawati wal
بديع السماوات والأرض، وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
Wa qalu ittakhadha Allahu walada. Yahudawa sun ce Allah ya riƙe da. Wa suka ce dan Allah? Uzair. Wa qalat al-yahud Uzair ibn Allah. Wa qalat an-nasara al-masih ibn Allah. Kiristoci su ma sun ce Allah ya riƙe da. To mushrikai fa, wa ja'alu lillahi shuraka'a aljinna wa khalaqahum, ba wannan ba. Wa ja'alu lillahi وجعلوا الملائكة الذين هم عباد الرحمن إناثا أشهدوا خلقهم ستكتب شهادتهم ويسألوا. Ba wannan ba kuma. Wanda dai suka mayar da mala'iku ‘ya'yan Allah mata. Wa ja'alu lillahi albanati subhana wa lahum ma yashtahun. Sun sanya ma Allah ‘ya'ya mata, suka ce mala'iku ai su Jibrilu su Mika'il ai ‘ya'yan Allah ne, in ji mushrikai. To kaga duk wannan ayar ta shafe su. Wa qalu ittakhadha Allahu waladan, sun ce Allah ya riƙe abin haihuwa. Subhanahu, tsarki ya tabbatar ma Allah. Allah bai riƙon da. Allah ya fi ƙarfin nan. Ba su san girman Allah ba da ba su yi wannan magana ba. Wannan magana Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba ta muhimmanci ƙwarai, ya yi magana ta a wurare da yawa cikin Qur'ani. Ala innahum min ifkihim la yaqulun walada Allah wa innahum lakadibun astafa albanati ala Albanin ma lakum kayfa tahkumun. Ala innahum min ifkihim, Allah ce ku saurara, saboda tsabar kiren ƙaryarsu, la yaquluna, wallahi suna cewa waladallahu, wai Allah yana da ɗa. Wa innahum, haƙiƙa su, lakazibuna, wallahi maƙaryata ne. Ina fassara muku magana take don ku san yadda Allah ya girmama wannan magana. Jingina ma Allah abin haihuwa babban al'amari ne. Astafa albanati alal bani. To ku kuna son ƴaƴa maza, amma shi Allah sai zaɓa maka kansa ƴaƴa mata. Malakum kaifa tahkumun, wannan hukunci ne kuke yi wannan? A wata ayar ya ce wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada laqad ji'tum shay'an idda takadu as-samawati yatafattarna min wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hadda an da'aw lir-rahmani walada وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. سورة مريم كده، سورة تكي مجانا النبي عيسى عليه الصلاة والسلام. وقالوا اتخذ الرحمن ولدا، كريستوتي سكتي ألا يارك دا لقد جئتم شيئا إدا، كن زود أبو مي نوي، كن زود أبو مي جربا، كن زود ذنبي بابا wanda yake takadu samawatu ya tafattarna min tsiri kaɗan sammai su tsatsage saboda girman wagga magana da suka ji kuna yi. Watan shaqqul ardu, ƙasa tsiri kaɗan ta tsatsage saboda girman wannan magana. Wata khirul jibalu haddan, duwatsu sun kusa surmuyo su nike.
Saboda jin nauyin wannan magana, suna jin kunya a faɗi wagga magana. An da'aw lir-rahmani walada, saboda sun ce wai Allah yana da ɗa. Wa ma yanbaghi lir-rahmani an yattakhidha walada. Bai dace Ubangiji ya riƙi ɗa ba, domin ya fi ƙarfin nan, shi Ubangiji ne. In kullu man fi samawati wal ardi illa ati rahmani abda. Duk wanda a sama da wanda a ƙasa zai zo ranar alkiyama a matsayin bawa ne gaban Ubangiji. Kaga abin da Kiristoci ba su yarda da shi. Sun yarda da komai, amma don me za a ce mai Isa bawa? Suna ganin an wulaƙanta shi. In dai ga Allah aka jingina shi, ba wulaƙanta shi. To haka masu guluwi daga cikin musulmi, musamman 'yan ɗariƙu, kullum an jingina ma manzo Allah bauta sai su ga kamar an wulaƙanta shi. In dai ga Allah ne, ba wulaƙanta ba ne, girman kenan. Subhanalladhi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa. Duk wuraren daraja da ɗaukaka annabi, Allah na adiresin ɗinsa ne a matsayin bawansa. Ai daraja ce. Allah ta'ala yana son mu gane wannan al'amari babba ne, sai kawo shubhar da suke kawo. To wai da kuka ce Isa ɗan Allah ne, saboda me? Suka ce ai saboda mun ga duk duniya kowa da uban shi ake, shi kuma ba mu ga uban shi ba. Don haka Allah shine uban shi. Sai Allah ya ce musu, inna masala Isa inda Allah ka masali Adam, khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Idan kun ce Isa don bai da uba yake dan Allah, to shi Adamu wa uba ne? Shi ko uwa ma bai da. Shi daga turbaya ne Allah ya halitta shi, sannan ya busa masa rai, ya ce kun, ya ce ka zama mutum, sai ya zama mutum. To da haka wannan ba hujja ba ce. A taƙaice Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsananta matuƙa ga a jingina masa ɗa, kuma ya ɗauki wannan magana babba. Duk abin da ake a bayan ƙasa na ɓarna bai kai girman a ce ma Allah yana da ɗa ba. Allah baya son magana, ya tsane ta ƙwarai da gaske. Ya ce, "Qul in kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidin." Ai inda Allah na da ɗa, ka ce musu kai manzo Allah, inda Allah na da ɗa, da ni zan fara bauta mai. Amma Allah bai yi wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada. Bai dace Allah ya riƙi ɗa ba. Abin da yasa ake haihuwa don kai baka cika ba in baka haihu ba. Duk mutumin da Allah bai ba shi haihuwa ba, kaga bai gama masa halitta ba. Sannan kakan kai lokacin buƙatar ɗan. Na farko dai da an haife shi abin ɗebe kewa ne gare ka. Alwaladu majbanatun mabkhala. Ɗiya suke sa mutum rowa, suke sa mutum tsoro. Kana so ka fidda kuɗi kai sadaka, sai ka tuno, a'a, yaran nan fa ban biya kuɗin makaranta ba. An ce a kawo agaji masallaci. Sai ka ce, to, ai wannan ce wani yaran nan ne kuma. Ko ba haka ba? Wata baiwar Allah ta zo, don Allah ka taimake ni, to ai ko yaro na gashi nan bai da lafiya. Ƴan kuɗin da gara asibiti na zan kai. Kana fifita ɗiyanka akan kowa. Saboda me? Saboda su ne masu ɗebe maka kewa. Sannan in ka girma, su ne masu biyan ka bashi su ɗauki nauyinka. Yadda ka kula da su suna ƙanana, haka za su kula da kai, kai ko ka koma ƙarami. Lokacin da Allah ya mayar da kai ila arzalil umur, minhum man yuraddu ila arzalil umur likai la ya'lama min ba'di ilmin shay'a. Za a haife ka kana jariri, kana girma, kana girma, da ka kai wani munzali sai ka fara sauka. Na akwai wanda suka fara sauka? Dan gare da akwai wanda suka fara sauka. Kwana na ana ta hawa, ana ta tahiya. Ba ku ne ba, ko mu fara sauka, Allah ya taimake ka. Ko mu fara sauka yanzu. To kana sauka, kana sauka, har ka kai inda da kai da jariri duk ɗai. Sai ka ga dattijo ya miyau na dalala, yawu na sauka bakin shi, ya ƙazanta sai an wanke mashi, sai an kwantar da shi, sai an tayar da shi. In yayi magana irin ta yara, in ma ka ce me kake so, me kawai faɗa abin kirki, sai faɗa wani abu wanda za ka ji lallai hankali ya tafi. To a wannan lokaci iyayen za su taimake ka. To mi Allah kai, mi yan buƙatar Ubangiji da haihuwa in haka ne? Allah bai da buƙatar haihuwa. Wa qala ce wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada. Sun ce Allah ya riƙe ɗa, subhanahu, tsarki ya tabbata masa, ƙarya suke. Bal lahu ma fi samawati wal ard. A'a, duk abin da a cikin sammai da wanda a ƙasa na Allah ne, kullun lahu qanitun, dukkan su Masu wato kankar da kai ne, masu surmuya ga Allah madaukakin sarki. Badi'us samawati wal ard, shine makagin sammai da ƙasa. Wa idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Idan ya hukunta abu, to fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun, zai ce ma abin ya zamo ne, sai ya zamo. Don haka Ubangiji ya halicci Isa ne da kalma, bai haife shi yadda kuke cewa ana haihuwa ba, don Allah baya haihuwa. To qada takan zo da ma'anoni daban-daban a wannan ayar. Fa idza qada amran wa idza qada amran tana nufin in ya hukunta al'amari. Amma can da lati fa idza qadaytum manasikakum tana nufin in kun kammala ku, faqdi ma anta qadina fi kai abin da kaga dama. Idza qada Allah wa rasuluhu amran yayi daidai da wannan. Wa qala ash-shaytanu lamma qudiya al-amru ay intaha al-amru, al'amari ya kare ko. ونادوا يا مالك ليقضي علينا ربك أي ليهلكنا ربك وقضي بينهم بالقسط أن hukunci kenan. Falamma qada Musa al-ajala yana nufin atamma al-ajala, ya kammala. Wa qadaina ila bani isra'ila, mun yi hukunci. So kaza tana zuwa da ma'anoni daban-daban, amma anan ta zo ne da ma'anar idza qada amran, in ya nuface yin abu, in ya hukunta zai yi abu, fa inna ma yaqul lahu kun, kalma guda ce Allah ke faɗe ta, fa yakunu, sai wannan abin ya kasance kamar yadda Allah ya nuface shi. Cikin maganar wa qala alladhina kafaru wa qala alladhina la ya'lamuna law la yukallimuna Allah.
وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية. كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم.
Tashabahat qulub.
تشابهت قلوبهم.
Na'am.
قد بينا الآيات لقوم يوقنون.
Maganar bata cika ba sai ka kammala wannan aya.
إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا.
Wala tus'alu.
ولا تسأل عن أصحاب الجحيم.
Wa qala alladhina la ya'lamuna, wa'inda ba su da ilimi suka ce, jahilai kenan, laula yukallimuna Allah, to misa Allah ba zai mana magana ba? Yanzu kai ɗaya ya aiko, to yayi magana mu ma dukkan mu jiya mana. Au ta'tina aya, ko ya zo mana da wata aya da zamu gane shi ya aiko ka. Akwai aya da tafi Qur'ani? Ta kowace fuska Qur'ani na nuna cewa saƙon Allah ne. Magana ce, amma ba kamar magana kowa bai iya irin ta. Saƙo ne wanda yake cike da ilimi da hikima da tsari na rayuwa, abin ban ƙaye mai ban sha'awa. Sannan magana ce wadda ko baka san ma'anarta ba tana kama zuciyarka. Ba wani abin da za a karanta zuciya ta ji magana ɗinsu ta jawo zuwa gare shi kamar Alƙur'ani. Ko magana wace ce, saboda magana Allah ce. To bale kuma ga Larabawa da suka san ma'anarsa, suka san abubuwan da ya ƙunsa na ilimi. Allah ce kazalika qala allazina min qablihim misla qawli. Haka dai wa'anda na gabace su suka faɗa irin maganar su. Tunda su ma mutanen Annabi Musa ai ca suka yi a gwada musu Allah ko lan nu'mina laka hatta nara Allah jaharatan. Allah ce tashabahat qulubuhum, zukatan su yi kama da juna. Qad bayyana al-ayati, mun yi bayanin ayoyi, liqaumin yuqinun, ga mutanen da suke samun sakankanta suke yaki. Haka ayoyin da Allah ya yi bayani cikin Qur'ani sun ishi mai hankali. Sannan ayoyin Allah na sarari da fili masu nuna fa akwai shi, kuma shi kaɗai ne bai da abokin tarayya, su ma sun ishi mai hankali. Allah ce inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nadhira. Hakikan mu mun aike ka ya kai manzo, bashiran kana mai bushara, wa nadhiran kana mai gargaɗi. Wala tusalu an ashabil jahim, ba za a tambaye ka ba dangane da ma'abuta jahima. Allah bai tambaye ka dangane da aikin su da ba kai ka sa su ba, ba kai kace su yi kafirci ba, ba ka Allah ba zai maka hukunci da abin da suke ba. Wannan kuma akwai izina a ciki cewa Allah ba ya yi ma wani hukuncin wani, kowa ta saki fishe shi, ko ba haka? Idan Wani ya yi ɓarna, Allah bai tambaya wani. Ko da uwaye suka yi ɓarna, Allah bai kama ‘ya'yansu da wannan ɓarna. Sai idan ‘ya'yan sun bi su a wannan ɓarna sun yi irin tasu. Da suka ce auta tina aya, sai Allah ya ce kad bayyana al-ayat. A kawo aya, Allah ya ce mun riga mun kawo aya, wadda Allah ya kawo ta isa. Kullum wanda bai da gaskiya jaye-jaye gare shi. Sanin manzon Allah kaɗai ya amintacce ne mai gaskiya, tsaftatacce ne mai cikakken hankali, kamilin mutum da yadda ba a taɓa gani ya yi abin asha ba, ya ce ga saƙo Allah, wannan kaɗai ya isa aya. To bale kuma ga Alƙur'ani. Ce wadda Allah ya yi kazalika qala alladhina min qabli misla qawli tashabahat qulubuhum, zukata sun yi kama, ya nuna cewa in kaga mutane na aiki iri ɗaya, zuciyarsu iri ɗaya ce. Da wannan ne ake abota, shi yasa kowa irin irin abokin shi. Ba ka zama da mutanen banza sannan ka dawo ka ce mana kai na ƙwarai ne. In kai na ƙwarai ne, mu ganka tare da mutanen kirki. Ka daina abota da mutanen banza. To da Allah ce inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nadhiran, ya tabbatar da manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ya tabbatar cewa yana gargaɗi, yana wa'azi, yana bushara ga mu'mini da aljanna, yana gargaɗi ga waɗanda ba su gaskata ba da cewa za su shiga wuta. Sannan iyakar aikin sai isar da sako, wala tusalu an ashabil jahim, abin da kuka yi ba za a yi masa hukunci ba. Hakika ayoyin da ke gaba suna da alaƙa da wannan, amma lokaci ya za mu dakata a nan. Tambayoyin da aka kun ba su isa mu karanta su a yau ba, haka idan kun ƙaro su zuwa gobe insha Allah tabaraka ta'ala za mu karanta. Muna ƙara tuni da cewa tuna da asusun marayu, a yi ƙoƙari a bayar saboda Allah. Har yanzu ban ga an fara kawo mana tufafi da abinci ba. A kawo tufafi, a kawo abinci, a kuma ba da kuɗi. Ga akawun ɗin marayu, Madina Islamic Center for Da'awa, Jaiz Bank, 0020289179, 0020289179, Jaiz Bank. Ku ba da kalilan, Allah ya ba ku kasiran, Allah ya sa mu cikin waɗanda ya yarda da su, Allah ya yassare mana abin da za mu taimaki bayansa da shi. Allah maɗaukakin sarki ya yi mana gafara, kurakuran mu Allah ya yafe mana, zunuban mu Allah ya gafarta mana, inda muka yi daidai Allah ya ba mu lada. Ya Allah maɗaukakin sarki, ka nuna mana shari'a, ka ba mu ikon tsaya akan ta. Allah ka gwada mana ɓata, ka ba mu ikon kauce masa. Allah ka cika zukatanmu da imani. Allah ka karɓi azumin mu, Allah ka karɓi sallan mu, Allah ka karɓi sadakokin mu, Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا انك انت التواب الرحيم، واعف عنا يا مولانا انك عفو كريم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.